Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 6 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar gamai takai tsakanin wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe da kuma haɗin gwiwar wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa. Ba su hiddo mai tasu ga hili ba sai ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. In ba shi ba jama'a, 'yan uwa 'yan Nijar, ƙaƙa za a yi a ce soji da ya rantsuwa a gaban Allah, gaban tarihi, ya ɗokan ma ƙasa alkawari a gaban tutarta na cewa za ya kiyaye muradun ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ita da al'ummata ta hanyar ba su kariya irin ta musamman, amma sai a ce ya gama kai da wasu lalatattu daga cikin 'yan siyasa suka murɗe wuyan demokuraɗiyya, suka kafa wata jam'iyyar siyasar su wake da shinkafa da ta ƙumshi kwararen hula da kuma sojoji saye da tirayi. A taru a yi sata, a yi ƙarya. Suka yi bankwana da tsari irin na aikin soji, suka ɗauki sufa irin ta jemage, shi ba tsuntsu ba kuma ba dabba ba. Ƙaƙa za a yi hankali gami da tunani su iya amincewa akwai wata rana da za ta zakkuwa cikin ƙasarmu ta Nijar a ga jami'an tsaro FDS saye da teni suna tahiyar jerin gwano, suna irin abin ga da ƙungiyoyin ƙwadago sandika suka saba yi ƙarƙashin tafarkin demokuraɗiyya, nous condamnons, nous réclamons, nous exigeons, domin su halalta karan aikin da suka yi na kafa jam'iyyarsu ta siyasa da ake kira da suna CNSP Tarayya. Membre fondateur te kowa ya ganin su ya kuma san su. Mambobi na presidium kowa ya san su ɗaya bayan ɗaya. Duk da zuƙi ta mallan da suka yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar ta hanyar rena musu wayo, suka nuna musu cewa sun zo su daidaita al'amarin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, alhali babu ko ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa biyu da suka kafa a matsayin hujja. Jama'a 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu mai da rai ganga. Kowa ya yi aiki da hankali da tunanin da Allah ya mallaka mishi. Tsawon watanni 18 yanzu an shiga cikin na 19 da ake na ana ci gaba da yin gata na dare 1001. Ana son a kwatanta ma mutane daga ranar da aka kafa jam'iyyar siyasa ta CNSP Tarayya, a tare a yi ƙarya a yi sata, zakkuwa yanzu wai al'amurra sun daidaice cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma tsaro, kuma ana yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, gar mu mance cewa ga Allah muka hito kuma gare shi za mu komawa, kuma ko mu so ko mu kiya, duk sai mun yi tsayuwa gobe kiyama gaban zati, ranar da babu juju babu avoka, ranar da uwa za ta mance da ɗan da ta aikwa da cikinta, domin a wannan rana kowa yana kwaɗin nafsi nafsi azhabu ila gairi, ranar da babu wanda za ya nema ceto sai annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. In ba shi ba jama'a, ƙaƙa za a yi a ce lattijawa mafi yawancinsu duk sun ba shekara 60 baya, amma su hito geme-geme su kwatanta ma 'yan ƙasa cewa kakin ranar 26 ga watan Yuli wai al'amarin tsaro ya jagule cikin ƙasar mu ta Nijar? To bar mu yi tariyar baya. Tsawon shekaru 2 da watanni 3 na jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, al'amarin tsaro Kowa ya san yana tahiya salim alim irin yadda ya kamata. Dalili, babu ko santimetar guda da ke cikin hannuwan 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Fafalan bututun mai, babu rana ko ɗaya da fuskanci wata barazana. Ƙungiyar tawaye guda ɗaya tilo da ke da kwai, su da kansu sai da suka komo suka yi mabaya'a ga jagoranci irin na demokaradiyya, saboda sun ga adalci bayyana ga hili, ba a nuna hali irin na bara-bara. Ziyarar gani da ido da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ke kaiwa da kanshi ba saƙo ba a sassa daban-daban na ƙasar nan, cikin barikokin sojoji daban-daban, a wuraren da ake fama da matsaloli na rashin kwanciyar hankali da taɓarɓarewar tsaro, ya je ya ba su ƙarfin gwiwa, a yi tarurruka na waye kanuwan al'umma da daidaita tsarin zamantakewar jama'a. Bangi kowa ya ga abin da ya faru ƙasar Madawa. Mangaizu kowa ya gani ci gaban da aka samu sakamakon tuban da 'yan ta'adda suka yi, suka ce sun tuba, ƙasa gami da al'ummar ta su yahe musu, ba su ƙarawa. Kowa ya gani dubayen jama'a tsakanin Anzuru, Barwa da dai sauransu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙirƙiro da salo da dabarun maida su garuruwansu na ainihi, sannan kuma aka samar musu rayuwa kyakkyawa. Hare-haren ta'addancin da ake kawowa, mun yi asarar jami'an tsaro FDS 57 ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Harin ta'addancin da aka kawo a cikin ƙaramar hukumar Tebaram, Bazoum sai da ya sa takalmin shi cikin kafafun shi, ya je ya kai ziyara da kanshi ba sako ba, ya gane ma ido ne menene gaskiyar abin da duk ya faru. Nan take yanke ya ba da umarni a ɗauki mataki, ambulance kinsu da aka ƙone musu nan, uwar gidan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Hajiya Hadiza Bazoum, ta ɗauki nauyin shahe musu hawayensu ta hanyar musu kyauta da ambulance. Aka ɗauki mataki aka kai jami'an tsaro FDS domin su tsare wannan yanki. To yanzu idan muka komo watanni 18 da aiwatar da wannan al'amari na mai da ƙasa baya, kenan maganar da Modi ya kwaɗi ba haka nan bane, domin hujja ita ke yanke jayayya. Tsawon watanni 18, jami'an tsaro FDS ɗaya bayan ɗaya sai da muka yi asarar sama da 300,000. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu. Fararen kula da suka rasa rayuwarsu sakamakon halbi bisa kan mai uwa da wabi da aka yi ta yi da drone, sakamakon wasu alƙaluma da akalar ta fitar, yawansu ya kai 629. Kalsoshi ga suna a sassa daban-daban na ƙasar nan, sai ƙone su ake yi. Mutane da yawa 'yan ta'adda sun raba su da matsugunansu cikin jihar Tillabéri. Shi kidnapping a barzance ba 'yan ƙasa 'yan Nijar kaɗai abin ya shafa ba. Kai karewa da karau har da hukumomi ke da kwai cikin hannun ƙungiyar tawayen FPJ. Har yanzu ba batu ba labari ko zancen su ba a tadawa. A cikin satin ga na ƙarshe, kowa dai ya gani yadda hare-haren ta'addanci suka yawaita a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kai ko jiya a cikin yankin Bankilare mun yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS guda 10. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu. Akwai jandarmomi, akwai garde nationale. Aka turbuɗe biyar can, musan dalili ba. Sa'annan kuma aka taho da gawaye biyar a turbuɗe su a babban birnin Yamai. Kowa ya san abin da ke faruwa a yankin Bankilare sakamakon ci gaba da mamaye wannan waje da 'yan ta'adda ke yi. Sai dai mu yi fatan Allah ya kama ƙasar mu zaman lafiya. To duka jerin waɗanga masikoki da al'amuran 26 ga watan Yuli ya jayo cikin ƙasar mu ta Nijar, waɗanga mutane ba abin da ya sha musu kai. Hasili ma abin da ke ganin yana ban takaici, sace-sace da suke nan suna ta ƙaruwa babu ƙaƙƙautawa. Bokaye sai ci gaba da kaɗa waɗanga mutane suke yi suna raya su. Kowa ya ga irin yadda ginaye suke tsirowa a cikin babban birnin Yamai domin sun raina hankalin 'yan Nijar, wai su ce ma mutane suna yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere. To jama'a, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanga mutane sai mu ce musu kihi na ganin ka mai jan gora, domin ko da kabdu na ban ka wuri. 'Yan siyasa ne tantagaryarsu, sun yi ban kwana da al'amari irin na aikin soji. Ƙasa tana nan tana ci gaba da logaya, su ba abin da ya sha musu kai. Wanga abu da suka yi da kwarin shi shine ake ce ma tarayyo militaire. Jam'iyyar siyasa ce. Don haka 'yan Nijar, kowa ya kwalka daga dogon barcin da yake yi. Wallahi summa tallahi, al'amarin waɗanga babu kishin ƙasa a cikin shi. Badda idan 'yan kallo ne suka yi ma mutane shigo-shigo ba zurfi. Yanzu kuma iska ya kwara bindin kaza, kowa ya gane su ga hili. In muna ɗaukan mataki mu maido mu ƙasar mu kima da martabarta, mu ɗauka.
In kuma ba mu ɗauka mu ci gaba da rungume hannuwa, sai sun yi da lalata mana ɗan abin da ya mana saura. Kun ga sun raba kanuwan al'umma, sun sa ƙiyayya da gaba irin ta babu gaira babu dalili a tsakanin 'yan ƙasa, cin hanci da rashawa, babu gaskiya da adalci, zalunci ya sami gindin zama, babu doka da oda, komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma suna ci gaba da maida ta saniyar ware, hatta makwabtanmu ba su shiri da kowa, su kuma ƙasashen duniya sun rungume hannuwa suna kallon su, sai sun yi abin gada ake ce ma sarari mai ƙara gudun doki. Saboda haka akwai buƙatar mu tashi tsaye tsayin daka da kanmu da kanmu, mu maido mu ƙasar mu kima da martabarta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.